Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. To, Netanyahu ya yi fushi yanzu hakan ga shi da Donald Trump ba gudu ga maciji, yanzu hakan ga ana fafatawa tsakanin su. Sannan kuma gashi 'yan Iran kuma sun ce kamar su idan 'yan Isra'ila ba su daina ba, su ma sun janye. Kuma idan suka janye kuma mu ma mun san saura sun takura ma 'yan Isra'ila da missiles da komi duka, sai ne da 'yan Isra'ila suka capitulate sosai saboda 'yan Isra'ila sun kiya. Sannan kuma akwai ababen da ke tasowa, ainihin deal nan da kanshi, 14 point peace plan nan, ina son kawo muku saboda mu karanto mu mutane wanda ba su ji ba su ma su ji, wanda ba su gani ba kuma su ma su gani. To amma Vice President Donald Trump, JD Vance, ya dafo Isra'ila, ya dafo Netanyahu, ya dafo 'yan Isra'ila duka karkab, ya cubura ubansu ne kan mimbari. La ilaha illallahu. Farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne, don shi kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfani. Sannan kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran wayen ku, copy link nan ku tura ku aje kan status ku, tura ku ba yan wayen ku da kuka san kamar suna jin wani ababa hakan ga, saboda su ma su zo su ci amfani shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi Hausa News Network. So ma kan Netanyahu, saboda Axios sun report cewa kamar wani Netanyahu ya yi fushi, ran shi ya bata, ya yi fushi sosai, ya yi fushi da farko da America, ya yi fushi da Donald Trump, sannan kuma ya yi fushi da ainihin deal in nan. Wai idan ka je cikin Tel Aviv yanzu haka suna kallon wanga deal in ga da aka kawo ga aka yarjejeniya da aka zaman lafiya daga Middle East karkar baki ɗaya da su 'yan Isra'ila suke ciki, da kowane lokaci suke cewa kamar su ba su da zaman lafiya, ana takura musu. In dai deal in ga ya go through da su ma ya favor su, amma an ji su wai ba wai deal in ga mistake ne. In ji 'yan Axios, wai idan ka duba cikin political arena duniya duka, shugabannin kasan duniya duka, yanzu hakan ga Netanyahu shi kadai ne ya saura samkwal, shi kadai ke saye, babu wanda ke support shi gidan duniya duka. Wai idan ka kwantar da hankalin ka duba, ka san kamar 'yan UAE a kowane lokaci suna take high stance ne kan Iran, ba su son batun Iran ne ko kankani ko na miskala zarra. To amma ko su wannan karo suna tare da Donald Trump, amma Netanyahu na kallon kamar wanga deal in ga mistake ne a shi wurin shi, da yana kallon kamar yaƙin nan ya kamata ya ci gaba, dalilin da yasa yake cin gaban yaƙin kenan. Axios sun ci gaba da magana, suke cewa kamar wai idan ka je cikin Washington ma inda ake dama abin da kanshi, idan ka je cikin Washington, su 'yan Isra'ila suna da mutanen da suke supporting, suna da mutanen da suke son Isra'ila, suna da mutanen da suka biya su suke musu aiki, suke musu dirty work nan duka, suna da AIPAC, suna da different different agencies. Amma ko su yanzu haka kowa na takasansan su criticize deal nan tukunnan kowa ya samu haƙuri. Wannan duka ya frustrate Netanyahu, yana kallon kamar kai wani abu mana. To amma ba inda ainihin problem yake kenan ba, shi dan kanshi Netanyahu bai iya fito fili bayyane ya zo ya criticize deal nan, ya ce kamar deal nan bai da kyau, ya ce kamar Donald Trump ya yi kuskure sosai, bai iya fito yi wannan, shi dai ya ce kamar sun ci gaba da yaƙin nan. To amma kuma gida idan ka suka shiga cikin cabinet an dafo shi, ana cin bura uban shi, bai support deal nan, amma ya rasa ne dai yi. Sannan idan ka je cikin Israel, gidajen jaridun su waɗanda suke su loyal ne, su ko me da a yi su suna tare da Netanyahu, su ne Channel 14 nan. Yanzu haka hostin Channel 14 ya dafo Donald Trump, ya dafo mutanen Donald Trump, ya dafo America. Yanzu haka ga shi host nan ya kira vice president America kamar wai scumbag ne, wato dan zamba ne. Ya kuma kira Witkoff da Kushner wanda suka juma suka yi ma 'yan Isra'ila aiki, wasu maciyan amana, sun ci amanan Israel. Na ce abin ya kai inda ya kai, ya kai intaha. To yanzu kuma da hankalin ku da mu maganan deal nan, 14 point deal ne, watan 14 point ne, guda guda 14, ababa guda guda 14 aka ajiye saboda aka zaman lafiya Middle East nan karkar baki ɗaya. 'Yan Iran sun sa hannu, 'yan America sun sa hannu, Donald Trump da kanshi ya sa hannu. To amma CNN kun san kamar ba su son batun Donald Trump, sun zo suna maganan wannan 300 billion nan. Wannan batun 300 billion nan mun yi shi gaba, amma kan mun yi shi yanzu haka. Amma ina son ku san kamar da suka kawo nan su sun criticize wannan 300 billion nan saboda suna son su equalize wannan 1.7 billion da Obama ya ba 'yan Iran lokacin shi nan, ya ba su wani 1.7 billion. Yanzu mu shiga cikin 14 points peace plan nan. Na farko shine 'yan Iran da 'yan America sun dace sun sa hannu cewa kamar an yi cessation of military actions, wato an yi ceasefire daga Middle East nan karkar baki ɗaya har da Lebanon ciki, saboda da farko da suka yi agreement nan da ba sa sunan Lebanon cikin wannan agreement nan ba. Akwai sunan Lebanon amma ba ce da Lebanon ciki ba. Sun zo sun ce kamar ba Lebanon ciki, suka ta wannan hari harin nan. To yanzu akwai Lebanon ciki, an sa cikin agreement nan wai har da Lebanon ciki kuma permanently. Na biyu, 'yan America da 'yan Iran sun dace sun sa hannu akan takarda cewa kamar su biyun duka sun daraja juna, ba za su kai ma juna hari ba, sannan ba za su kare shiga su gulan juna ba, saboda kan banza sai ka ji America ya ce kamar eh ai 'yan Iran ana damun su, 'yan Iran ba ruwanka, ba batunka ba ne, ba garinka ba ne, ba ruwanka, fidda bakinka ciki. Na uku, an ci gaba da yarjejeniya, amma kafin kwana 60 ya cika an gama da dukkanin wani yarjejeniya, amma ba su kare ba, in suna son su kara fiye ga kwana 60 nan su sun zauna tsakanin su su kara. Na huɗu, bayan an yi sanarwa cewa kamar an sa hannu kan takarda an kare.
Lokacin nan 'yan America sun fidda wannan takunkumin nan, sun fidda wannan naval block nan da suka je suka saya kan Gulf of Oman da Arabian Sea, suke cewa kamar wasu sun dibiya blockade nan. Wannan blockade nan sun fidda shi kai, shipin kowa ya wuce, shipin da 'yan Iran suka ba su hanya aka clear su su wuce. Na biyar, da an yi sanarwar cewa kamar an sa hannu akan takardar nan, 'yan Iran su ma sun ɗage wannan takunkumin nan da suka dora kan Strait of Hormuz nan, suka ce kamar za su bar mutane su wuce nan. Sun daga wannan takunkumin nan har na tsawon kwana 60 tukunnan aka kare yarjejeniyar nan. Amma an san kuɗi bayan wannan, wannan ya iya yi possible in ji su, amma ba gaskiya ba ne fa. Yana daga cikin agreement nan cewa kamar bayan wannan an anshi kuɗi. To amma kun san America su suna jujjuya West nan ne saboda ba su a ce kamar sun lose wannan, haka ne. To amma kuma daga takunkumin da 'yan Iran su ma za su daga wannan, duka explanation na ne. Wannan daga takunkumin da 'yan Iran da su yi nan, masana sun ce kamar ya iya doki bakwanni kamar 8, ya iya doki wata 1 ko wata 2, saboda an mine Strait of Hormuz nan. Don shi 'yan Iran sun fi da wannan mine nan, amma cikin agreement na an ce kamar 'yan Iran ne suka wada su fi da wannan mine nan, ko 'yan America ba yarda su zo da wani destroyers su ko frigates su wurin nan su ce kamar da su zo su demine wannan wurin nan. A'a, 'yan Iran kawai da su yi wannan aikin nan. Na shida, 'yan America da mutanensu, partners su, su UAE, su da Saudi Arabia, su Qatar, su Bahrain, su Kuwait, za su kirkiri wani abin da ake kiran shi funding. Wannan funding nan da su duka za su sa kuɗi a ciki ne. Din nan an kimanta ya kamata ya kai $300 billion. In ya kai $300 billion, 'yan Iran da su doki wannan kuɗin nan su doki su yi gyaran ababen da aka bata a lokacin yaƙin nan. Na bakwai, 'yan America sun fi da dukkanin wani takunkumin da suka dora kan 'yan Iran, hatta wanda 'yan UN ma suka dora kan 'yan Iran ya kamata a fitar ko an fitar wannan sanctions nan, wannan takunkuman nan, saboda cikin sanctions akwai naval sanctions, akwai primary sanctions, akwai secondary sanctions, akwai UN concern, dukkan su an fidda su kai. Na takwas, 'yan Iran sun sa hannu kan takarda su amince cewa eh, ba za mu yi nuclear weapon ba, eh, ba za mu yi nuclear weapon ba sam. Na tara, bayan 'yan Iran sun sa hannu akan takarda kan batun nuclear weapon, shi 'yan America da 'yan Iran kuma su zo su sa hannu akan takarda cewa kamar in dai 'yan Iran suka yi yunkuri gobe watan wata rana suka yi yunkurin cewa kamar lokaci ya kai su samu nuclear weapon, da su zo su bijire ma wanga yarjejeniyar da aka yin ga, to wannan takunkuman nan da aka fi da shi kansu na ya dawo kansu. Na kan 10, wato 'yan America sun fi da wannan blockade, kun ce sun unblock Iran exporting oil su, wato man su da suke sayarwa. A farko da farko 'yan America sun dibe takunkumi akai, sun ce kan ba za su yadda 'yan America su 'yan Iran su sai da man su ba. To amma yanzu sun fi da wannan blockade nan. Sannan kuma bankunan, manya-manyan bankunan 'yan Iran kuma da aka dibe takunkumai akan su cewa kan ba za a yadda su yi transaction ba, yanzu kuma an fi da wannan blockade nan. 11, 'yan America sun sake frozen asset in Iran, wato kuɗaɗen Iran da ya saura cikin bankunan su da suka dibe takunkumi akai, suka dora hannu akai, suka ce kamar sun freeze, ba su yadda 'yan Iran su yi amfani da shi ko ba su yadda ya komo hannun 'yan Iran. Yanzu wannan kuɗaɗen nan duka an sake, kimanin 24 billion ne. A program na baya na gwada muku ta hanyar da bi a sake wani kuɗin ga an tun sake 12 billion by this time. Ya kamata an tun sake 12 billion. In ka duba program ne yadda aka shirya, ya kamata 12 billion ya tunta, kimanin 24 billion ne. 12, 'yan Iran da 'yan America sun hada hankulansu, suna monitor, suna kallon wannan abu, wannan deal ɗin ga ta hanyar da bi kowa ba zai bijire ma wannan abu ba. Kenan sun zama polisan Middle East kenan. Kun ga yau an zo an fita harkar 'yan Isra'ila, an fita harkar 'yan Saudi Arabia, an America suna su yi jiki da 'yan Iran saboda su ne sabon emerging superpower. Kuna so da ba ku so, kar ka yadda da ka yadda duka ba ruwan 'yan America, suna jiki da wanda ya fi ƙarfin su ne. 13, bayan an sa hannu kan takarda, an yi komi an kare, 'yan Iran da 'yan America da su dawo kan table su zo su discuss ainihin ababen da da shiga ciki deep. Yanzu hakan ga shine 60 days nan, kwana 60 da da shiga ciki a yi komi clear ta hanyar da bi a samu ainihin zaman lafiya. Amma wannan point 1 ba shi ciki, point 4 ba shi ciki, point 5 ba shi ciki, point 10 ba shi ciki, sannan point 11 ba shi ciki. Sannan a ƙarshe, final decision nan ya kamata a kai United Nations Security Council su ajiye hannu kai, su Russia da su China da kowa da ke kan United Nations da permanent members da kowane tsiya da kowane tsiya da ke cikin United Nations nan duka, shi a ajiye hannu kai a gyara shi ya samu documentin da 'yan United Nations suka yarda da shi ne, 'yan United Nations Security Council suka yarda suka amince da shi ne, final one kenan. Idan kana da tambaya game da wanga 14 point peace plan ga da na kawo ga, shiga cikin comment section ka je ka yi tambayan ka. Na shigo cikin comment section in ansa wanda ya kamata in ansa duka, na zo ba ku jawabi. Don shi ku je cikin comment section ku je ku nuna ra'ayinku game da wannan. Akan haka nake son karanto muku saƙon da Ayatollah Mujtaba Khamenei ya zo da shi, saboda ya ce kamar wai wanga yarjejeniyan ga da aka dace akan ga, Donald Trump ya amince ne saboda desperation, ya yi so desperate ya samu zaman lafiya. Saboda me? Saboda 'yan Iran sun yi amfani da leverage da ke hannunsu sun masa America. Ko kuma ba kuma kan banza ne ya yadda ba fa, saboda shugaban kasan Iran Masoud Pezeshkian ya masa alkawalin cewa kamar shi su sun je su yi wannan yarjejeniyar nan, amma idan 'yan America za su kawo wani abin da ya wuce tsammanin su ko abin da ba su buƙata, sun kasa wannan yarjejeniyar nan, saboda 'yan Iran su ne farko. To amma yanzu ga na muku maganan point number 6. Point number 6 cikin yarjejeniyar nan shine da a ba 'yan Iran $300 billion. To yanzu wannan matsala ya zo kai cikin America, saboda suna su equalize wannan da 1.7 billion da Obama ya doki ya ba 'yan Iran. Amma ina son karantar da ku wani abu kan batun 1.7 billion nan. 1.7 billion nan kuɗin 'yan Iran guda guda ne. Yin Imam Khomeini ya zo ya anshi Iran 1979, shi wanda suke mulkin Iran sunan su Shah of Iran, wato sarkin Iran kenan. Su ne suka ba da $400 million da su sai kayan yaki wurin 'yan America. To shi aka zo aka yi juyin mulki. Da aka yi juyin mulki, wannan kuɗin nan shi 'yan America suna su taushe. Shi 'yan Iran suka ce ba za mu yadda ku taushe wannan kuɗin nan ba. Sun kai su kotu ne, sun kai su Hague daga Netherlands. Aka zauna aka cikin case, aka cikin case nan. To inda case nan ke tafiyan nan, shi Obama ya gano cewa kamar sun lose case nan, don shi ya kamata ya settlement. Da ya zo ya zauna da 'yan Iran backdoor dai settlement 400 billion, $400 million nan. Sai 'yan Iran suka ce kamar interest ya hau kai, saboda ya juma shekara shekaru ne, tun cikin 70s ne wannan abin nan ya faru. Wannan kuɗi da sun je sun invest ne, da sun samu kuɗi da yawa kai, don shi su dole a kare interest kai. Da aka zauna aka yi yarjejeniya, shi kuɗin ya kama 1.7 billion. To tun da kuɗin settlement ne, bai kamata ya bi cikin bankuna ba, na farko kenan. Sannan kuma ko da ma sun yi niyyar da su bi da shi cikin bankuna ma, 'yan America sun tun dibe sanctions akan 'yan Iran, akan bankunan 'yan Iran, don shi ba za su yi amfani da bankuna ba, sai aka sa cikin plane na sai na gudun Donald Trump na magana cikin cash, cikin cash, cikin cash, cikin cash. To 'yan Democrat ne yanzu ma sun samu hanyar da su get back at Donald Trump, saboda ga wani 300 billion settlement. Su sun ce nasu 1.7 billion ne, wani kuma 300 billion settlement ne. To amma inda mutane suka bace kan wanga deal ɗin gani, Donald Trump bai yi niyyar ya biya wanga kuɗin gaba ba, shi dai biya wanga kuɗin gaba, ƙasashen Larabawa za su biya wanga kuɗin gaba. Don shi in ka duba cikin deal nan, kun ji an ce kamar America da allies su da counterparts su sun yi niyyar sun create fund, ko sun create fund. Wannan fund nan sun ta sa kuɗi ciki har ya kai 300 billion. Wannan 300 billion na 'yan Iran za su zoki su gyara cikin kasan, saboda su suka yi ma 'yan Iran wannan barnan nan. To akan haka shi Donald Trump da White House su duka suka zana tweet guda ɗaya. Shi Donald Trump ya zo zana cewa kamar ko kun na ji an ce kamar wai da mu ba 'yan Iran $300 billion. Ko wannan fake ne wo, ba gaskiya ba ne, ba mu ba 'yan Iran wani $300 billion. Dalilin da yasa ke cewa fake ne, saboda a kuɗin, ainihin kuɗin ba zai fito wurin 'yan America ba ne. Dalilin da yasa kenan. Yanzu ya kamata ya fidda hankalin ku ce kai shi ke cewa kamar ainihin deal ɗin ga mu muka samu win, mu mun samu low price, mun samu menene menene, mun samu oil, an buɗe Strait of Hormuz, sai ta burga abin da yake ciki ne, shi muku burga, shi doki wannan ya samu wuri ya kuma zo zana kan social media. Shi yanzu haka kowa ji daɗin ɗauke wutan nan da aka yi, ceasefire nan da aka yi, kowa ji daɗi. Abin ya affect Hezbollah, kowa ya kamata kowa ya ɗauki wuta, 'yan Hezbollah su ɗauki wuta, 'yan Iran kuma su ɗauki wuta, sannan 'yan Israel kuma su ɗauki wuta. Ya ci gaba da cewa kuma wanda sign deal ɗin ga, mai ya je kasa, stock market ya fara appreciating su. Wanga baban ga duka very very intelligent ne, dukkanin abin da ya faru da shi suke duka suke react wani, saboda shi yana roƙon dukkanin Middle East karkar baki da wanga zaman lafiyan ga da aka samu ga, kowa ya shinki dai kan wanga zaman lafiyan ga, saboda kowa ya zauna lafiya. Yaƙin ga kowa san kamar 'yan Iran suka yi nasara, kowa san kamar 'yan Iran suka yi nasara, hatta Wikipedia sun san kamar 'yan Iran suka yi nasara. Ku duba kasan nan, results yaƙin, Iranian victory, wato Iran sun yi nasara. Sannan ambassador 'yan Isra'ila a America, wato zuwa America, sunan shi Yechiel ko Michael Leiter, ya ce kamar wai 'yan Isra'ila har yanzu su suna kan yarjejeniyar da aka yi tsakanin 'yan Lebanon, 'yan Isra'ila da 'yan America, wannan ceasefire agreement nan ta, amma in dai 'yan Hezbollah sun kama su hari, to su ma sun rama, suna remain the right to respond to wannan aggression nan. To amma kuma bayan wannan, dukkanin wanda dai yi hankalin shi kamar ya takura ma 'yan Isra'ila daga cikin Middle East nan, to su ma sun yi su rama, saboda ya kamata 'yan Isra'ila su defend kansu. Amma yanzu fadan ya farke tsakanin 'yan Isra'ila da 'yan America, kan cince kamar tsakanin Donald Trump da mutanen America duka, da mutanen Isra'ila duka, da mutanen neocons duka. Ka ji maganar da ya zo ya zana kan social media fa, wai wa'in ga wawayen gana kallon kamar har yanzu ban takura ma 'yan Iran yanda ya kamata da an takura musu ba. Wai ina suke lokacin da stock market ya hit high record? Ina suke lokacin da oil price yake trembling? Ina suke? Wai wanda ke wannan tunanin nan duka, in ma mai jan ido ne, ko kuwa shi mugu mutum ne, mutumin banza ne, ko kuwa wawa ne sosai, stupid ne. A wurin na ce he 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 he, Donald, Donald, mai ɗaukan, mai ɗaukan, ka yi fushi ƙwarai, mai ɗaukan.
Bayan wannan sai 'yan CNN suka fito da report cewa kamar wani Netanyahu ya faɗi ma Donald Trump cewa kamar 'yan Israel su ba su cikin wanga deal ɗin ga, saboda wanga deal ɗin ga ya ji musu, ba za su yi ba. Akan hakan ga dare cikin dare sun je sun kai ma 'yan Lebanon hari daga cikin musamman garin Nabatiya, suka ta kai musu hari saboda su nuna cewa kamar su ba su cikin wanga agreement ga. Mun ga abin da Donald Trump da ya gaba. To amma ku kalli wannan map ɗin ga da ke kan screening kun ga, wasu awowi bayan Donald Trump ya je ya sa hannu kan takarda kan wannan peace deal nan, shine 'yan Israel kuma suka zo suka post wannan, suka ce kamar wasu ma sun anshi 10 kilometers, wannan wurin nan zai zama musu buffer zone cikin Lebanon kenan fa, cikin kasan wasu da ya kamata su fito cikin wannan kasan nan. An ce kamar dukkanin wanda ke cikin kasan wani daga cikin Lebanon nan, me shi ya fita cikin wannan kasan nan, masu sun ce ba su fita. Yanzu ma suke nuna cewa kamar wanga wurin ga sun maintain yana cikin Israel. Yanzu muka ce to mun ga abin da zai faru gaba. Ba sai akan wurin kawai ba, sai Donald Trump kuma zo ya hau kan mimbari yana magana da 'yan Isra'ila, yana faɗi musu cewa kamar duk da dai cewa kamar an ce su fita wurin nan, su ba za su fita wannan wurin nan ba, saboda fita wannan wurin na nuna cewa kamar su ma sun yar zamun zaman lafiyan su kenan, saboda wannan wurin nan su sunan wurin nan buffer zone, su sun riƙa wannan wurin nan saboda su kora 'yan Hezbollah zuwa baya, saboda 'yan Hezbollah threat ne ga rayuwansu, don shi su ba za su yadda ba. Ehe, muna nan mun ga abin da ya faru kuma. Sannan JD Vance ya shigo cikin press conference, mai magana kan wasu maganganun da ya yi. Da farko ya so yi siyasa ne, to amma abin bai samu shigan yin siyasa sosai ba, saboda questions nan ya bar zuciyar shi ya tashi. Daga baya yana faɗi maganganun nan straight straight ne, saboda dama shi mun san matsayin shi. Sai so ba da cewa kaman wai kun san cewa kaman ba mu takura ma wani kasa, Israel, Iran, kowane kasa kasu su defend kansu, wannan ya kamata kowane kasa ya defend kanshi. To amma mu abin da muke buƙata ne, yan Iran ba za su samu nuclear weapon, kuma yanzu mun samu wannan. Sannan kuma ba za su taimaki wasu ƙasashe su ba su kayan yaki ba. Sannan su yan Iran nan da kansu mun karya su, mun karya kayan yaƙin su, mun karya kamfanonukan da suke yin kayan yaki. Don shi yanzu haka wannan ƙarfin nan da muka san su da shi dan nan ba shi kuma. Evans ya ci gaba da cewa kamar mun san cewa kamar yan Isra'ila ya kamata su sare kansu, kowane kasa ma na da right to defend itself, ba Israel kawai ba, kowane kasa na da right to defend itself, kowa ya kamata ya sare kanshi. To amma abin da shugaban kasan mu ke buƙata ne, wato shugaban kasan America kenan, shugaban kasansa yake buƙata ne, yana bukatan yan Isra'ila su respect wanga deal ɗin ga, saboda wanga deal ɗin ga shi ya mama ne dai ba su wannan zaman lafiya nan da kowane lokaci suke bukatan nan. Saboda in dai an samu zaman lafiya daga Middle East ne, ya kamata a san yadda da yi a kawo framework da dai solve wannan yake-yaken da ke faruwa Middle East nan karkar baki ɗaya, sai yan Isra'ila kuma su ma su samu zaman lafiyansu. Saboda yanzu hakan ga in dai kana kai hari ba wanga deal ɗin ga bai go through, ka respect wanga deal ɗin ga, deal ɗin ga ya tafi, an samu an amince kan wanga deal ɗin ga ba, ta yaya da a yi yan Iran su daina ba yan Hezbollah kayan yaki? Balle gobe ka zo ka ce kamar Hezbollah sun yi kauri, sun yi ƙarfi. Vance ya ci gaba da cewa kamar wai amma wannan ni abin da ke damuna ne sosai, wai duk duniya duka babu wani kasa guda, babu wani shugaban kasa guda da ke support Israel da ya fi Donald Trump. Donald Trump ya te yaki saboda 'yan Isra'ila. To amma wai saboda deal ɗin ga da aka yi ga da zai kama 'yan Isra'ila kuma zaman lafiya kuma wo, sai ka samu wasu suna cikin cabinetin 'yan Isra'ila na suna cikin cabinetin Netanyahu suna attack wanga deal ɗin ga, kuma ba zallan attack deal ɗin ba, har su attack shugaban kasan nan da ya saya musu lokacin da kowa bijire musu, lokacin da kowa juya musu baya. Shugaban kasa guda ya saya musu, kuma wannan shugaban kasan nan shine shugaban kasan duniya duka karkar baki da super power. Inda ni su ne ko inda sun doki shawara na za su daina wannan abin nan, su nemi alaka da Donald Trump, ba su nemi yaki da shi ba. JD Vance ya ci gaba da cewa kamar Bibi Netanyahu da kanshi dai ban ji yayi wani maganan banza ba, to amma waɗanda suke maganan banzan nan har yanzu ina kansu. Second point da nake son yi, ina son wa'annan wa'anda suke zantutukan banzan nan su san cewa kamar yaƙin ga da aka yi wata 3 ga, abin da aka sare Israel da shi, kasan Israel nan da shi, wanga ƙaramin kasan ga, abin da aka sare da shi, idan aka kasa shi guda guda uku, kashi biyu ya fito daga America ne. Mutanen 'yan America suka yi, mutanen America suka yi wannan kayan yaƙin nan, sannan da kuɗin su kuma aka ɗauki aka yi wannan kayan yaƙin nan. Ba kuɗin America, ba kuɗin 'yan Isra'ila ba ne, da kuɗin 'yan America aka yi wannan kayan yaƙin nan, da technology 'yan America, da scientists 'yan America, da engineers 'yan America. Sannan aka kwaso wannan kayan yaƙin nan aka zo aka sa hannunku, aka sa wasu hannunku, sannan mu kuma muka riƙe wasu wannan kayan yaƙin nan muka yi yaki saboda ku 'yan Isra'ila. Sannan da shugaban kasan da ya ba da wannan hanyar nan a yi wannan abin nan, kun samu shekara shekaru kuna neman wannan daman nan, ba ku samu wannan daman. Shugaban kasan da ya ba da wannan daman nan yau ya ce a yi zaman lafiya, shi ya zama mugun mutum kuke attacking shi. Wai a word to a wise is enough. Ku duba da kyau tun da wuri. Na ce he, yanzu abin ya yi daɗi. Allah ka kara musu fada tsakanin su, ka kara musu rashin jituwa, ka sa su ki juna da fashi. Sannan da ya zo ya zauna ake masa interview kuma, shi bugo sunan su da shi ke cewa kamar wai ban ji Bibi Netanyahu da kanshi ya criticize deal ɗin gaba. To amma wanda na ji bakin sun criticize deal ɗin ga su ne Smotrich da Ben Gvir. Abin da nake da shi da nan tambaye su ne, ku wani abu ne solution ku, ku wani abu ne solution? Saboda ku kasan kun nan ku 9 million ne, ku 9 million ne. Bai yi kasan 9 Million kun tsinci kanku inda kowa ke kin ku, ku kashe kowa, wannan dai zama solution ku ba shine abin ba. At some point ya kamata ku samu wani yarjejeniya da yi kowane abu ne solution ku. Yanzu dai fito na fito ne. Shi JD Vance ya ci gaba da cewa kamar wanga mutanen ga suna su juya Iran su mai da shi kamar Libya. Wannan in aka mai da Iran kamar Libya a cikin Persian Gulf nan, kuna kallon kamar wannan ya serve interest in America ne? Sam, bai serve interest in America sam. Shi ba abin da wannan dai zama solution ba. Dama tun farko mun faɗi muku cewa kamar shi wanga JD Vance ga shi yana daga cikin wanda ba su so a kai hari daga Iran ba. To amma kun ga yanzu ya samu free pass saboda shugaban shi na yi da farko na shi ladabi yake yi. Sai mai tambaya ya tambaye shi cewa kamar yanzu kai ka yarda da 'yan Isra'ila? Sai ce ban yarda da kowa ba, inda ya zo kan batun international relations ne, ba wanda na yarda da shi, sai dai in manufan mu ya zo wuri ɗaya. Amma in dai muka samu bambancin manufa, kowa je self interest, saboda kowa na self interest shi ne cikin international relationship. Sannan Macron kuma ya zo ya yi magana kai da ya je interview aka tambaye shi, shi yake cewa kan batun Israel, kan batun Netanyahu, ga Netanyahu ina kallon kan bai da policy, don ka duba tun kama October 7th, yanda ya kamata da ya je kashe 'yan Hamas ne, ya je yana kashe civilians ne, ban support. Don shi ka duba abin da ya yi aikata daga Gaza da abin da ya zo ya aikata daga West Bank, da ake tone mutane, ake kashe su, ake an san gonakin su, ake kawo sabon settlement, kana ka san kan wayan ga mutanen ga ta'addanci suke yi. Wayan ka duba abin da ake yi daga Lebanon ga, eh, gaskiya ne 'yan Hezbollah 'yan ta'adda ne a wurin mu. To amma abin da 'yan Isra'ila ke yin ga ba abin da dai ka zaman lafiya kenan ba. Bai yi ka ce kaman ka anshi ƙasashen mutanen da suka kewaye ka, shi ka kare, ka ce kaman kana so ka samu zaman lafiya. Ba za ka taba samun zaman lafiya ba. Don shi ya kamata su sake policies. In dai shi policies da suke yin gade mu ba mu bayan su, kuma zaman lafiya da su da shi ya kare, in dai abin da suke son su pursue kenan. Amma shi muka zo muna tambaya, yanzu akan ga 'yan Iran sun ce kamar tunda ana kai harin nan, su da su cancel wanga agreement ga, da su cancel zuwa Switzerland nan aje a sa hannu kan takarda, ko da yake an tun sa hannu kan takarda, aje a yi wannan ceremony nan. Sannan kuma muka samu labarin cewa kamar JD Vance kuma ya ce ba zai zo kuma ba. Amma ba mu san abin da ke faruwa kasa ba. Muna tambayan ku, ku je comment section, ku je ku ba mu ansa. Kuna kallon kamar deal nan na nan ko har yanzu, ko dai ya rushe kenan? In dai haka ne, ya rushe kenan ko dai yaya? Saboda an tun sa hannu kan takarda. Sannan shi Supreme Council in Iran suka sake wannan letter. Abin da ke cikin wannan letter duka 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 ne, suna fari ma 'yan America su a shirye suke su soma yaƙin ga. In dai 'yan America abin da suke yin ga yaudara ne, su sake tunani. In yaudara ne, ba damuwa, sun ci gaba da yaƙin nan. Sai Kalibaf kuma ya ce, Speaker of Parliament in Iran, ya ce kamar wai idan 'yan America suka yi niyyar da su zo da wani sabon abu kuma bayan abin da aka dace ga lokacin da yarjejeniyar nan, wasu san cewa kamar ba abin da 'yan Iran da su yadda ba ne, don shi kasu ma yi tunanin wannan ma. Su har gobe suna kan hanyar da shugaban su Ayatollah Mojtaba Khamenei ya dora su akai. Sannan yanzu mu shiga Europe. Kayan yaƙin da 'yan Europe suka yi tanadi za su ba Ukraine, ku duba na Britain. Britain sun kimanta kuɗi $1 billion. A cikin wannan $1 billion nan sun yi 150,000 drones su ba 'yan Ukraine, sannan 350 missiles. Sannan Germany kuma sun ajiye 400 million wanda da su yi air defense systems da missiles da shi. Air defense systems sun ga kuma da wura sun ga Patriot ne. Patriot 400 million bai sai guda ma. Sannan 'yan Netherlands su ma sun ajiye €500 million, su ma za su yi amfani da su sai kayan yaƙin America su ba Ukraine, sannan kuma su sai UAVs, wato drones, su ba 'yan Ukraine. Sannan kuma ga tanadin da G7 suke yi, don shi yanzu haka muna jira wannan tanadin nan duka ya shigo hannun 'yan Ukraine. Sannan shi foreign minister Russia Lavrov bai taba magana hakan gaba, ko in ce ban taba jin yayi magana hakan gaba. Shi ke cewa kaman dai yanda shugaban ƙasar mu ya shirya, yanzu mun fara kai musu manya-manyan hari ne cikin Ukraine. Ba da mu strike civilian infrastructure ba ne, amma inda suke tara kayan yaƙin su mun san ko na mu da muka bar su. Lavrov ya ci gaba da cewa kaman saboda mun gane cewa kaman yanzu mutanen ga zallan magana, zallan warning, zallan musu kashedi bai sai ba su taka birki ba. Sannan shugaban ƙasar Belarus ya yi magana kan harin da aka kai kan basin nan yaran Belarus ke ciki, har mutum guda ta mutu, ita ne tichan su ko ita ne chevron su, ita ke musu abinci. Ya ce ana faman a ja su a sa cikin yaƙi, 'yan Ukraine kenan wo, amma yana so ya musu kashedi guda ɗaya, wajen su a sa su cikin yaƙi ba alheri ba ne. Wanda dai wannan duka shi yayi babban nadama. Sannan foreign minister Israel kuma wai ya yanke dukkanin wani alakan da yake da shi da Kaja Kallas, saboda Kaja Kallas ta haɗa su da South Africa. Wai irin abin da ya faru daga South Africa, apartheid state nan da aka zo aka raba lokacin Nelson Mandela, wai wannan abin nan guda guda ke faruwa tsakanin 'yan Isra'ila da 'yan Palestine, apartheid ne wanda shi ya kamata an shiga nan a ba su. Magana da ta faɗi kenan. To shine wai ya yanke dukkanin alaka da ke tsakanin shi da ita ko 'yan Isra'ila da ita. To shine daga baya ma aka zo aka ce kamar ta janye, ta ce kamar ba ta janyewa, maganganun da ta faɗi duka gaskiya ne, babu kariya a ciki, don shi ita ba ta janyewa, ita ne head of European Union diplomacy. To yanzu hakan ga shi kuma zo yi fushi, ya zo ce kamar a kun ga an ce ta janye, ba ta janyewa, ai maka ba ta janyewa, ba inda da ta je, ba ta janyewa. Ita wanga mutanen ga tare na Russia ma balle ku. A nan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa sauran waye su ma su ci amfani shi. Ni mai gabatar.
Gabatar muku da wannan labarai, sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. Ma salam.